Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana Nijeriya, na muku gaisuwa da fatan alheri. Na farko ina neman gafara gare ku na live da muka yi muku alwashi a jiya Alhamis le 12, ba a samu yin live kin ba jiya. A matsaloli suka faru, ire-iren matsaloli na takanik. Mun ka samu kusan awa guda da wani abu ana regilma, ba a samu aka yi regilekin wannan problem kin ba. To kuma muka ga maganganu ne masu mahimmanci ke cikin wannan live kin, saboda da inda aka yi magana kuɗin AES, aka yi magana kuɗin banki na AES, da aka yi magana kuɗin da Nijar ta amso bashi, kowane ɗan Nijar son ya kai ya ji menene a cikin wurin. Kuɗin AES suna ganin gaskiya ne ba gaskiya ba ne, SK za a yi, SK ba za a yi ba. Menene bankin AES? An ce AES sun buɗe banki, menene ma'anan shi? Dan haka maganganu ne muka gani masu muhimmanci waɗanda adadi a ce mun tsaya mun wa Nijar kwata-kwata a kansu, sai in ce muku yayi muku kwata-kwata a kansu, saboda ba ni ke zani faɗi ba. Mu mun yi muku invitation wannan bawan Allah wanda ake cewa Ibrahim Salisu, Ibrahim Salihu, saboda ya zo ya warware muku masa, babban masani ne a cikin wannan harkokin. Su ke gaba a cikin waɗannan harkoki na kuɗin AES, su ne kuma babban makaranci ne a fannin economist. Irin karatun da Lamine Zeine ya yi, su da Lamine Zeine irin karatu ɗaya suka yi na economist, haraka ta kuɗi, sun laƙanci wannan abu, saboda a Niger kin su ne ke gaba akan waɗannan kuɗi na AES. To saboda haka muka gayyato muku shi saboda ya zo ya muku dalla dalla, kowa ya ji abin da ke cikin wurin. To labikin ba a samu shi ba a jiya, da haka muka dawo mu roƙi gafara gare ku, kuma mu sake ba ku randabin yau Juma'a le 13 6 mois 2025. Yau Juma'a a ƙarhe 8 ƙarkin Yamai, a gidan Bubakar Mara ake wannan live kin. Ƙarhe 8 ƙarkin Yamai a gidan Bubakar Mara ake wannan live kin. Kenan muna kira ga 'yan Nijar ku koma a jafan sai yau in Allah ya yarda, tun da sahe mun sa technician suna nan suna aiki, saboda irin matsalar da aka samu kada a sake samun irin ta. To saboda haka muke kira ga dukkan wani ɗan Nijar wanda ke buƙatar ya ji menene a cikin wurin, ya yi ƙoƙari ya kusanci wurin wannan live ya saurara. To kuma na farko za mu kira ga masu rubuta comment. Idan ka rubuta comment na karamta suwa ko zagi, kana samu ayi block ɗinka. Idan kana da magana mai mahimmanci, ka rubuto a comment. Akwai waɗanda kenan suna karatun comment, bakin abin da aka aje su su karanta comment. In ka rubuto magana mai mahimmanci, za a iya ɗauko maganar ka a yi mai pose ɗin ke so ɗin tambayar ka in ta kirki ce ka rubuto, saboda ka ji amsa abinka. Amma idan ka zo da comment na zagi, ana iya yin block ɗinka. Saboda haka ba wurin zage-zage muka zo ba, mun zo ne wuri wanda mu matsayin mu na 'yan Nijar mu taru mu waye mu junan mu kanu. Abinda ka sani ka faɗa min, wanda na sani in faɗa ma, wanda wani ya sani ya faɗi, saboda mu taru mu waye mu 'yan Nijar kanu daga sherin Turawa, daga son su ci mu da yaƙi. Da haka wannan magana ta zancen kuɗin AES magana ce mai muhimmanci, muna nema ga 'yan Nijar kowa ya ƙoƙari ya zo ya ji wannan bayani. Assalamu alaikum.
Labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda ranar jiya Laraba ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani ya jagoranci zama na majalisar ministoci a fadarsa. Yayin wannan zaman, muhimman kudurka ne aka tabbatar na kawo ci gaba mai dorewa a cikin wannan kasa, tare da sauraron sanarwowi daga bakin wasu daga cikin ministocin da suka halarci wannan zaman taron. Zulha Gambo na ɗauke da fasarar wannan zama a cikin wannan rahoto.
A huskar ofishin ministan cikin gida, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ke kawo gyaran huska a kundin tsara ofishin EJSS, wani ofishi ne da ke ƙarƙashin ministan cikin gida mai sa ido akan duk wasu ma'aikatu na Police National da Garde Nationale. A huskar ofishin ministan kiwon lahiya, taron ya amince ma shawarwarin dokoki guda uku, biyun akan girka makarantar na aikin likita a jihar Diffa da jihar Damagaram masu sunan NSP Difa, NSP Zinder. Shawarar doka ta uku da ta amince ma hakkokin makaranta ta NSP Zinder. A huskar ofishin ministan sufuri, taron ya yi na'am da shawarar dokar da ta tsaye da hanyoyin bi wajen gine-gine da gyara hanyoyin jirgin ƙasa da kuma kuɗaɗen da za a kashe don ci gaba da ayyukan hanyar jirgin ƙasa. A ofishin ministan shari'a da kare haƙƙin ɗan adam, taron majalisar ministocin ya amince ma shawarar doka domin ware mako guda don taimaka ma jama'a a fannin shari'a. Alal misali, za a wayar da kan jama'a akan hanyoyin kare haƙƙinsu gaban shari'a. Sannan za a hudda ranakun baza koli akan harkokin shari'a da shirya wani zagaye na ƙwararrun lauyoyi domin taimaka ma masu buƙatar lauya a shari'ar da suke a kai.
A huskar ofishin ministan ilimi mai zurfi da bincike, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka mai gyaran huskar kundin ɗaukar nauyin girka wata jami'a ta gwamnati mai koyar ma ɗalibai ilimin kimiyya, raya al'adu da fasahohi, UBN. A huskar ofishin ministan sadarwa, taron majalisar ministocin ya amince ma shawarar doka mai tsara ma'aikatar ministan sadarwa. An hidda ma'aikatar ANSI daga ƙarƙashin ofishin ministan sadarwa, daga yanzu ta koma a ƙarƙashin kula ta fadar shugaban ƙasa. Daga nan sai aka saurari sanarwoyi. Sanarwa ta farko daga ministan albarkatun noma da kiwo akan yadda damana bana ta soma. Sai kuma sanarwar ba da kwangilolin gwamnati. An saurari sanarwa guda uku daga babban daraktan fadar shugaban ƙasa akan kwangilolin saka yanar gizo a cikin makarantu da gidajen likita. Karo na farko za a soma da makarantu takwas na koyon aikin malaman makaranta, Ecole Normale, da Lycée 22 da kuma CEG 268. A karo na biyu zai shahi gidajen likita 339. Bayan haka jami'ar Abdulmumuni ta birnin Yamai za a sa mata yanar gizo ta wifi guda 20 cikin shekaru 3 masu zuwa. Firaminista ya yi sanarwa akan kwangiloli guda uku. Guda biyu na farko sun shahi ayyukan tattalin ruwan ƙasa na gulaben Talwa a jihar Agadas da na Sirba da kuma Dargwal na jihar Tillabéri. Sannan sanarwa ta uku ta shahi sayan kayayyakin aikin jami'an tsaro na kwana-kwana. Bayan haka ne aka saurari ministan kiwon lahiya da wasu sanarwoyi guda uku. Ta farko akan tsarin buɗe ma 'yan mata da kuma mata hanyoyin cin gashin kansu da kansu a jihohin Maraɗi da Zandar. Sanarwa ta biyu da ta uku sun shahi gina asibitoci guda biyar a jihohin Maraɗi da Zandar da kuma faɗaɗa ɗakunan shan magani guda 35 a jihohin Maraɗi da Zandar domin ba su matsayin gidajen likita cikakku. Daga nan sai sanarwar ministan gine-gine ɗauke da sanarwoyi guda tara. Sanarwa ta farko da ta biyu sun shahi gina gadodi akan hanyar Yamai zuwa Tillabéri. Sanarwa ta uku ta shahi gina wasu hanyoyi akan hanyar fita Yamai zuwa Tillabéri. Sanarwa ta huɗu, biyar da ta shidda da ta bakwai sun shahi gina hanyoyin karkara na Jangargari a nan Yamai, Tawa da kuma Zandar, inda za a gina hanya mai tashi daga Bune zuwa Gamdu, sannan daga Gamdu zuwa iyakan ƙasar Najeriya, da kuma kwangilar gyaran hanyar Tigirwe a jihar Agadez. Sannan ministan muhalli, ruwa da kuma tsafta shi ma ya yi sanarwar kwangiloli guda huɗu. Ta farko akan gina matatan ruwa a Kare Goro domin wadatar da al'ummar babban birnin Yamai da ruwan sha. Ta biyu ita ma akan haƙa manyan tiyo na ruwa a Route Filinge. Ta uku akan gina matattarar ruwa da shato a unguwar Route Filinge da kuma unguwar Yaware. Ta huɗu akan kwangilar sa ido da bibiyar ayyukan gina matatan ruwa ta uku a nan Yamai a Kare Goro. Sannan aka saurari sanarwar ministan noma da kiwo akan kwangilar sayan ton 1,500 na irin hatsi saboda manoman Difa, Doso, Maraɗi, Tawa, Tillabéri, Zandar da kuma Yamai. Sai kuma aka saurari sanarwar ministan ilimi mai zurfi akan kwangilar gina ɗakunan karatu guda biyu masu ɗaukar ɗalibai 250 kowannensu a jami'ar Doso da Maraɗi. Daga nan sai sanarwar ministan kula da sha'anin ilimi, yaƙi da jahilci da kuma raya harsunanmu na gida akan kwangilar sayan kayayyakin aiki na ofishin ministan ilimi. Sai kuma sanarwar ministan makamashi akan kwangilar saka wutar lantarki da ke aiki da zafin rana a karkarar Doso, Tawa da kuma Zandar. A ƙarshe an saurari sanarwar minista da aka wakilta don kula da kasafin kuɗi a ofishin ministan kuɗi da tattalin arziki akan kwangilar sayan kayayyakin aiki na shirya ƙidaya al'umma karo na biyar. Da waɗannan sanarwoyin taron majalisar ministocin na jiya ya kawo ƙarshe.
A gaida Hajja Zulha Gambo da fasarar wannan zama tare da Fatima Gero da ta kama mata.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi.
Yawmul Juma'a, yau vendredi, ranar Juma'a, wanda ya yi daidai da 16 a 17 ga wata na Musulunci na 12 Zulhajji, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na shidda ya kwana 13, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine fassarar Conseil des ministres da aka yi a shekaran jiya ranar Narba, Mercredi, a fadar shugaban ƙasa. An gabatar da wannan Conseil des ministres kuma an gabatar da abubuwa muhimman ƙudurori wanda za a yi ayyuka na bajinta a ƙasarmu ta Nijar, a yanki daban-daban na Nijar, kamar yadda kuka ji fassarar wannan bayani. Abinda muke roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafe su, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara sahale musu dukkanin abubuwan da suke da buƙatar su aikata na ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah ya sahale musu su kai ga wannan manufa. Wannan shine abin da za mu yi na fata alkhairi ga waɗannan bayan Allah, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, General d'Armée, Président de la République du Niger, da mataimakinsa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, da sauran ministrori da mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Haƙƙina a kan mu matsayinmu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda muke da buƙatar Nijar ta kasance shakalla watan sallah, mu tahi tsaye haikan mu dinga yin fata alkhairi da addu'o'i na musamman ga waɗannan bayan Allah, bisa ga irin turbar da suka ɗora ƙasar Nijar ta ci gaba da samun sauƙin rayuwa. Allah ya tsare mana su, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya iya musu abin da ba su iya ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙarfafe ka, Allah ya kare mana kai daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Dukkan maƙiyin ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah ka karya sa. Dukkan maƙiyin ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka karya sa. Dukkan maƙiyin Nijar jar fata da baƙar fata, Allah ya karya sa. Dukkan waɗanda suke ma Nijar zagon ƙasa na cikin gida da na waje, Allah ya tona musu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su, ya bayyanar da su ga ainihin wato duniya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, jami'an tsaronmu Allah ya taimake su, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da taimakon su akan maƙiya 'yan ta'adda, maƙiya ƙasar Nijar, maƙiya wannan jagoranci. Ya Allah, duk inda suka bullu, duk inda suka kitsa, duk inda suka ɓoye, Allah ka bayyana da su ga jami'an tsaronmu, Allah ka ba kuma jami'an tsaronmu nasara a kansu. Duk lungun da suka bullo a ƙasar Nijar, Allah ka tona musu asiri, Allah ka bayyanar da su ga jami'an tsaro. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.